Kuyanga, littafi na uku. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na biyu mun dakata ne a daidai inda ta dawo da baya ta buɗe shi, aiko wani wari ya bugi hancinta, ta yi saurin toshe hanci. Allah sarki, wannan kenan, a nan muka dakata, ta kuma ɗaura kawai. Kwalabe ta gani wanda bata fahimci ko na meye ba, sai da ta hau fito da su tana dubawa ta fara gano ko na meye. A iya fahimtar ta kwalaben giya ne. Ta ga an rubuta whisky da manyan harfa, sai wasu da ta gani sun fi yawa a gun rubutu original alcohol. Ta hau gyaɗa kai, tabbas giya ce. Ta mai da su inda suke a shiryensu, ta kama baki tana mamaki da zancen zuci. Yanzu dama giyar da ake ta cewa yana sha da gaske ne? Lallai wannan ya iya takunsa. Allah ya shirye ka. Ta miƙe tsam ta fita abinta. Sai dare ya dawo gidan, amma ba shi kaɗai ta jiyo sa ba. Ta fito da sanda ta laɓe a wata siririyar hanyar da za ta sada ka da falon ta hanyar ɗakinta. Tana hangensa ya shigo shi da wata siririyar baturiya da ƙananan kaya a jikinta sun shige cikin ɗakinsa. Ta tsaya ke kam a gun, tana Allah wadaransa a ranta, domin Yarima dai ba hali ba hali, gabin mata ga shan giya, tabbas duk wacce ta aure shi ba ta yi dace da uban 'ya'ya ba. Sarkinsu adali mai kyan hali, Allah ya jarabce su da ɗa mara kyakkyawar zuciya. Ta koma ɗaki abinta tana tuno masoyinta Mahabub, koyaushe Allah zai yi komawarsu gida ta gansa, oho.
Da safe ta gama abin kari ta kai musu dining table, dankalin Turawa ta soya da kwai, sai shayi da ya sha kayan haɗi da ta dafa ta zuba a flask. Ta koma ɗaki abinta, ba su fito ba sai ƙarfe 11 da suka fito tana riƙe da shi a jikinta. Tare suka ciyar da juna, tana bashi a baki yana bata. Rihanna kyakkyawar baturiya ce wata ita ce mace kaɗai da ya fi so ta fi kuma gamsar da shi. Ta san salo-salo da luga na gamsar da ɗa namiji. Mace ce mai tsananin kishin tsiya, sai ta kashe mutum akan kishi. Tunda suka fice ba su dawo ba sai dare. Suna zuwa ya shige ɗakin kuyanga ya tarar da ita a ɗakinta tana bacci. Ya bubbuga mata kafa ta farka a firgice ta tashi zaune tana mitsitsike idanu. Ya ce mata, "Na zo ne don in ja miki kunne akan kada ki sake ki rinka fitowa a lokacin da kika san ba kowa tana nan. Ba na son ta ganki, za mu iya samun matsala da ita." Ta yi saurin gyaɗa masa kai, ya juya ya fita yana waiwayenta domin ta yi masa kyau, ga surarta tar wacce yake tsananin kwaɗayi cikin wasu ƙananan kaya. Duk yanda yake gudun Rihanna kada ta ga kuyanga, sai da aka sami akasi ta ganta domin kwananta 3 a gidan. Aka yi kicibus a falo. Ta fito ta baro shi a ɗakin za ta yi kallo, ita kuma kuyanga ta fito za ta ɗauki abinta a kicin, kuma dole sai ta sada kanta ta falon tunda ɗakinta a tsakiyar falon yake yana kallon nashi. Kallon kallo aka hauyi. Ita kuyanga ba damar yin magana, gashi gabanta na dukan uku uku, tana ganin ta saba doka, gashi ba Turanci take ji ba balle ta gaida ta cikin harshen Turancin. Rihanna ta yo kanta tana faɗin, "Hey girl, hey girl, what are you doing here?" Kuyanga ta sadda kanta kasa, jikinta na kyarma. Rihanna ta karewa kuyanga kallo, ta ga yadda yarinyar ta haɗu, ga kyan jikinta, ga kayan jikinta ya amshe ta, wando ne fensil da riga ɗigel mai siririn hannu a jikinta, kanta ba kallabi, gashinta ya kwanto a gadon bayanta. Rihanna ta fusgo ta tana ihu kamar za ta cinye ta don kishi. "When are you coming this house?" Kuyanga ta kara firgita, ta kankame jikinta, ta kasa magana tunda ba ta fuskanci me ma take ce mata ba balle ta ba ta amsa. Rihanna ta gaura mata mari tana faɗin, "Are you mad? If you tell me rubbish, I will kill you now." Ganin kuyanga ba ta da niyyar magana ya sa ta ga kamar raina mata hankali take yi. Ta shako ta ta haɗa ta da bango. Ihu da kakarin da kuyanga ke yi ya sa Yarima da ke can ɗakinsa a kwance ya sa ya fito a guje. Yana ganin abin da ke faruwa ya yo kansu a guje, ya kwaci kuyanga a hannun Rihanna, ya tura kuyanga gefe yana faɗin ta je masa ɗakinta. Rihanna ta cakume shi tana masa ihu akan sai ya gaya mata wace ce ta gani a gidansa. Ya zabga mata mari sai da ta ga taurari a gigice ta sake shi tana riƙe da gurin. Ta ji marin har kwanyarta, ta hau kuka tana Ɗumame a gurin. Ya wuce ta a fusace ya yi ɗakinsa. Ta tashi ta bi shi tana cewa sai ya kori yarinyar ko kuma ita ta bar masa gidan. Ta san yana son ta sosai, shi yasa take faɗin hakan. Amma a gun Yarima wannan ba abu ne da zai yiwu ba. Ya ma za a yi ya kori kuyanga? To in ya ma kore ta, ina za ta je, ita da bata san kowa a ƙasar ba? Shine dalilin zuwanta. Ai in har ya biye wa son zuciyar zaɓinta, tabbas zai aikata kure, domin sai ya fuskanci ɓacin rai gun mahaifinsa. In ya ji to ko mahaifiyarsa da ba ta son ɓacin ransa, ita ma ai ba za ta bar sa ba. Da ya gaji da harguwar tata sai ya zare belt ya ringa dukanta ta ko'ina. Amin, da ya gaji da harguwar tata sai zare belt ya dinga dukanta ko za ta ƙyale shi. Ranta ya ɓaci da irin hukuncin da ya yi mata wanda ba za ta taɓa kwana wata ba ta taɓa zata ba. Kwana ta yi tana faranta masa rai domin sau 5 ya hauta kafin wayewar gari, domin ita ɗin jurau ce, ita ce ta yi masa sabo da zazu. Oh su Rehana, yau ga ƙarshenki, sai a kara gaba. Ita dai kuyanga tana jiyo ihunta ana dukanta sai ta kara cika da tsoro, ta ji kuma bai burge ta ba domin shi ne ya jawo kansa, da baya ɗauko mata da ba za su so su yi masa hauka a gida ba. Rihana bata kwana a gidan ba, tuni ta fice ita da komatsanta ta yi fushi da shi suka yi baram-baram a ranar. Gare ku, ku dai ku je zuwa tsakaninku. Da daddare kuyanga tana kwance ta ji shigowarsa ɗakin nata, ta yi saurin tashi tana masa barka da dawowa. Ya zauna bakin gadon nata yana mata murmushi tare da amsawa. Ta yi mamaki domin bata zaci za ta ga fara'arsa ba, tunda ta san ta karya masa doka a lokacin da ya ce kada ta sake fitowa in Rihana tana nan. Gashi ta fita har kuma sun sami saɓani a dalilinta. Tsoro ne ma ya ɗarsu a ranta, tana tsammanin ko faɗa ya zo yi mata. Ta takure jikinta a gefen gadon, da ya fuskanci a tsorace take da shi sai Shamur ya ce, me kike wani matsa jikinki, wato kina ganin ko wani abu na zo na yi miki ko? To ko a hotel ƙyale ki na yi, ba wai haƙuri na yi ba, yanzu kuma ba zuwa na yi na taɓa ki ba. Tun da kin yi sanadin barin mai ɗebe mun kewa a gidan, dole ya zamana da cewa ke ce za ki ci gaba da ɗebe mun kewar, tun da dama don hakan na taho da ke. Ba wai don ki dafa min girki ko ki gyara min ɗaki nake zaune da ke ba, don in ji daɗin rayuwa, don na ji daɗin rayuwata da ke ne. Don haka ki zama cikin shiri zuwa daren gobe. Yau ba a gidan nan zan kwana ba, ina da dina ɗin wani abokina. Till dawn kwana za mu yi a can. Yana gama faɗar hakan ya miƙe ya fice ya barta da fargaba a ranta. Zancensa ke mata yawo a kwanya. To me yake nufi? Nufinsa kenan zai maida ta farkarsa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yi mun tsari da aikata zina. Ta rintsa idanta, wasu zafafan hawaye suka hau mata zarya a kuncinta. Mahabub ne ya faɗo mata a ranta domin a kullum in sun zauna a gida inda suka saba zama, aikinsa ne yi mata nasiha da wa'azi akan kamun kai ga mace da kuma tsare mutuncinta. Yanzu kenan yana nufin a goben zai santa a ‘ya mace? Ba ta da tsumi, ba ta da dabara domin ita baiwa ce a gare shi. Dole ne ta yi masa biyayya, fatan da dai Allah ya tseratar mata da mutuncinta kawai, kada ya yi sa'ar abin da yake da kuduri a kanta. Da safiyar Allah ta tashi da zazzaɓi, fargaba ce da tsoron abin da zai faru da ita ya sanya ta ma zazzaɓin. Bata iya fitowa ba sai 11 na safe ta miƙe da kyar ta nufi kicin don neman abin da za ta saka a bakinta. Da safe, Amin, dafe take da kanta, ɓari guda na mata ciwo, ga jikinta zafi rau, kashinta kamar ana kwankwasar su.
Wani jiri ne ya kwashe ta ya yarda ita a falon, bata san inda kanta yake ba, ashe su ma ta yi ma. Allah cikin ikonsa sai ga sahabi abokin Yarima ya zo neman su gidan. Yana shigowa falon yake cibis da ita a yashi ba numfashi. Ya isa gare ta da sauri yana taɓa ta yana faɗin, ke lafiya kuwa, me ya same ki? Ya taɓa kirjinta ya ji bata numfashi, ga jikinta zafi rau.
Ai ba shiri ya kinkime ta ya yi waje da ita, ya sa ta a mota sai asibiti. Shi dai mai gadi ya ga shigowarsa kuma ya ga fitarsa ba tare da sahabin ya gaya masa dalilinsa na fita da kuyangar magashiyan ya fito da ita a hannunsa ya sa ta a motar. Mai gadi ya cika da mamaki don dai ya yi wa sahabi ne sosai. Amin, mai gadi ya cika da mamaki don dai ya wayi sahabi ne sosai, ya san matsayinsa ga Yarima da ba zai bar sa ya fitar da ita ba, amma kuma a wani ɓarin na zuciyarsa yana zaton ko ba ta da lafiya ne zai taimaka mata, tunda ya san dai Yarima bai kwana a gidan ba. Da yake babban asibiti ne na kwararru aka a ƙasar ma sai wane da wane. An ba ta taimakon gaggawa ta samu kanta ta farfaɗo, nan aka yi mata allurar bacci don ta sami hutun ko ciwon kan ya ragar mata. Sai da ta yi awa guda sannan ta farka cikin ikon Allah, kuma ba ta farka da ciwon kan ba, normal ta ji ta. Zazzaɓin ma ya riga ya fece, sai ɗan kaɗan kaɗan da ba a rasa ba, jikinta dai da ɗan zafi, kwakwalwarta sai juyi yake, kanta na ɗan buga mata ba sosai sosai ba. Sahabi ya siyo magunguna an ba ta tasha, ya kawo mata abinci da kyar take cin don ya takura mata ne. Ita tambayar kanta ma take yi, ya aka yi wannan mutumin ya kawo ta asibiti, ta ya suka haɗin? Bata manta fuskarsa ba, ta gane abokin Yarima ne duk da gani ɗaya ta yi masa a gidan, amma ta ji ya burge ta, yana da kirki matuka. Ya kuma ceci rayuwarta, ba za ta manta alkhairinsa ba. Ya kuma mata ya kura mata idanu yana hango tsantsar kyan da Allah ya bata. Tabbas a yau ya ji zugin santa ya kara addabarsa. Ba zai bar wannan damar da Allah ya bashi ba, zai bayyana mata soyayyarsa gare ta, tun da dama wancan karan Yarima ne ya kawo masa tsaiko da dalilinsa mara amfani. Tana gama cin abincin ya kawo mata ruwa ta karɓa tana godiya. Ya ce, "Ni ya kamata in gode miki." Ta yi murmushi ta ce, "A nan ne za ka gode min? Kai fa ka taimake ni a halin da nake rai ko mutuwa, ba zan manta da wannan alkhairin naka ba, na gode sosai." Ya yi murmushi ya ce, "Ai wa kai ne, yaya sunanki?" A hankali ta ce, "Zinatu, amma a matsayina na baiwa za ka iya kirata da kuyanga." Ya hau girgiza kansa yana faɗin, "Zinatu ya dace na kira ki, Zinatu ya dace na kira ki domin sunanki mai daɗi ne, mai kuma amfanin, yana da matuƙar ma'ana a musulunci. Kin ganin nan, Allah ya jarabce ni da sanki. Tun a ranar da Allah ya sa na ganki a gidan Yarima, ya kuma gaya min ke baiwa ce a gare shi, sai shi yasa ya hana ni in bayyana miki, domin a cewarsa matsayina ya wuce na so baiwa, tunda ni ɗin ɗan sarkin garin Zaura ne, Daura ne." Ta yi murmushi ta ce, "Dacewar hakan da ya gani ya sa ya yi saurin yi maka togaciya don kada asalinka da ajinka ya ragwanta. Ni kuma ina mai baka shawara akan ka cire sona don ba zai maka amfani ba tunda ba mu dace ba. Kai ɗin da 'yar sarki ka dace." Ya yi murmushi tare da zama a gefen gadon ya ce, "Zinatu, ni ne ɗa na uku a gun mahaifina, Sarki Adamu, wanda kaf cikin 'ya'yansa ni ne namiji wanda ya fi sona a cikinsu. An kuma bani mata, amma na ce ba na so. 'Yar sarki ce tana sona, ba ni da ra'ayin in auri 'yar mulki ko sarauta. Na fi son in auri 'yar marasa shi. A tsari na ma 'yar talakawa nake so in aura." Ta gyara zama don hira da shi ya mata daɗi ya kuma kara burge ta. Ta watso masa tambaya a karo na biyu, "Kai ko me yasa hakan?" Yace, "Za ki sani a nan gaba in na aure ki." Ta zaro ido a ranta ta ce, "Tab, kayi nisa lallai, ashe da gaske ne, ashe da gaske yake abin naka babba ne ba da ni ba." Ta ce, "Don Allah ka cire wannan maganar tun wuri kafin Yarima ya fuskanta, zan mayar da kai yaya a gare ni, abokin shawara in ka yarda." Ya ce, "To zan ɗau hakan a bayyane don kada Yarima ya gane, tunda na ga ba zai bani goyon baya ba, amma a zahiri a gaskiya kina nan." Ya ce, "To zan ɗau hakan a bayyane don kada Yarima ya gane, tunda na ga ba zai bani goyon baya ba, amma a zahiri a cikin zuciyata kina nan a wacce nake so."
Ni ma ina so ki ɗauke ni a masoyinki na gaske. A zuciya, kada ki nuna, amma a zahiri. Mu nuna mu abokai ne, kin ji? Ta ɗaga kanta kawai, ta gamsu da hakan. Wayarsa ce ta hau ruri, yana dubawa ya ga Yarima ne, ya yi picking yana faɗin, "Abokina, kana ina haka?" Yarima ya hau masa faɗa, "Me ya kawo ka gidana a lokacin da ka san bana nan? Wato shi yasa kake zuwa dinner ɗin dan ka zo ka ɗauki Zinatu ku je yawo ko? Ban san za ka nuna halinka ga baiwata ba. To wallahi ka sani ba zan zuba ido in ga kana aikata." "Dakata malam, an gaya maka ni irinka ne?" Yarima ya ɗaga murya kamar zai cinye sahabin. Yarima ya ɗaga murya kamar zai cinye sahabin ta waya, "Ba zan dakata ba har sai ka dawo da ita gida nan da minti 5, in ba haka ba." Sahabi ya ce, "Zan dawo da ita, amma har sai likita ya sallame ta." "What? Me ya same ta? Me kai mata?" Cewar Yarima a gigice yake tambayar sahabin. Dan a zaune yake sai gashi bai san ya miƙe ba. Sahabi ya ce, "Kai zan cewa me kai mata, domin a sume na zo na same ta a falon gidanka. Ba ta hayyacinta, ni taimakonta nai na kawo ta asibiti. In za ka zo ka ɗauke ta sai ka taho asibitin da muke da file a can wanda familin mu ke zuwa, na san ka san shi tunda ka taɓa zuwa kai ma." Sahabi yana kaiwa nan a maganarsa ya katse wayar. Yarima yana tsaki, ita dai sakato ta yi tana jin su tana kuma mamaki a ranta duk yadda suke, amma Yarima sai da ya zarge shi. To ko dai halinsu ɗaya ne? Allah dai ya sa ba kalmar abokin ɓarawo ɓarawo ba ne. Allah dai ya sa kalmar abokin ɓarawo ɓarawo ne bai zama gaske ba. Don in dai ko haka ne, Sallama sahabi ya yi mata ya bar asibitin. Domin Yarima ya ɓata masa rai, ba zai ma bari ya zo ya tarar da shi ba don haushin kalamansa da ya gaya masa. Ko da Yariman ya zo, ya nemi ɗakin da aka kwantar da ita, yana ganin ta ya hau tambayar ta me ya faru da ita. Ta gaya masa abin da ta sani tare da nuna masa sahabi ne ya taimake ta a lokacin da take a halin neman taimakon. Yarima ya ce, "To ke me ya haddasa miki shiga wannan halin?" Ta yi shiru, ya sake mata tambayar again. Ta ce babu komai, daga Allah ne. Ya ce, "To yanzu ya jikin naki?" Ta ce na ji sauƙi alhamdulillah. Ya ce, "Ok, zan je su sallame ki, ban iya zaman asibiti ba." Ya fice, zuwa mintuna ya dawo ya ce an ba su sallama, yanzu likita zai zo ya ganta su wuce. Ko da suka dawo gida ta ga canji a gunsa, don wani tattalinta yake yi, yana nuna mata kulawa, ga cima kala-kala da yake kawo mata, har manta matsayinsa gare ta yake yi. Ba wai zama yake yi hira da ita ba, kawai dai kulawa yake bata, sai kuma aikin da za ta yi masa yake yi da kansa har ma ya yi mata. Ba wai son ta yake ba, tsananin dabara yake yi mata don ta saki jiki da shi ya sha romanta. Ranar ƙarshe da ba za ta taɓa mantawa ba a tarihinta shine ranar da ya raba ta. A ranar ƙarshe da ba za ta taɓa mantawa ba a tarihin rayuwarta shine ranar da ya raba dare a ɗakinta bayan ya ba ta magani ta sha. Ya raba ta da jikinsa. Ya rinƙa yi mata wasu kala, wasu launukan wasanni, yana romance ɗinta, wai duk a ganinsa ɗebe kewa ne hakan. Sai da ya kashe mata jiki likis, kana ya salle mata ƙaya. Ya cire nashi ya haye ruwan cikinta, ya hau aikin ƙoƙarin shigarta abin arzikinsa. Wato dai ya hau ƙoƙarin zura guga a rijiya don ɗebe ruwa. To, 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 ku yi haƙuri, in ji marubuciyar kenan. Ku yi haƙuri fans, haka tsarin yake, sai a gaba za ku gane ma'anar hakan, za ku ga kuma cancantar hakan. A hankali ya rinƙa bi da ita har ya cimma burinsa. Aiko dai ya kiɗime, ya shiga halin firgici a lokacin da ya ji cakwai, ya ji bambancinta da sauran matan da ya saba lasa. Tabbas ya ji kuyanga ta daban take a cikin mata, domin daɗinta daban yake. Anya kuwa Yarima ba mutuwa ya yi ba don daɗi da shiga jazaba? Don da ya gama kasa motsi yayi kamar yadda ita ma ta kasa motsawa, amma hawaye ne kawai ke fitowa a idonta. Yarima su ma yayi? Sai masoyansa ku kawo ruwa. Ku mu je zuwa. Yarima yana gama abin da zai yi da kuyanga ya sauko daga gadon
Ya zura kayansa ya fice ya bar ta kwance laƙwas tana zubar da hawaye. Hawayen bakin ciki take yi domin Yarima ya cuce ta, ya karya mata lagonta da ta shirya shi ga Mahabub. Tabbas ta tausaya wa kanta, ta kuma tausaya wa Mahabub, domin in sun yi aure ba zai samu abin da ake samu ga cikakkiyar mace budurwa ba. Tabbas dolenta ta koka. Da kyar ta iya miƙewa ta shiga ta yi wanka da ruwan ɗumi, ta shiga cikin ruwan, kana ta fito ta dawo ta kwanta ta shiga tunani. Tun daga wannan rana da Yarima ya ɗanɗana ta bai sake bi ta kanta ba, ko ganinsa ba ta yi, ba ta yi a idonsa ba, a idonta ba. Ita hakan ma daɗi ya yi mata domin ba ta ƙaunarsa ko kusa ko kaɗan, tun da bai zama mai tausayin mace ba, yana da son kansa. Ita yanzu ji take gara Allah ya ɗauranta akan dai ta zama farkarsa. Ranar wata Lahadi ta daɗe tana bacci tun ana sallar isha'i. Ta kwanta bacci mai daɗi mai cike da mafarkin masoyinta. Mafarki take yi wai ta koma gida, ga ta nan ita da shi a lambu suna taɗi suna cikin annishuwa. Kayan sarauta ne a jikinsu, ita da shi ana ta hidimta musu. Abin da kuma ya bata mamaki cikin mafarkin sai aka musanya mata da Lamido a madadin Mahabub da suke zaune. Kun san dai mafarki yanda yake, sai ta ga Lamido suna ta shan soyayya kamar kar su rabu, ga bayi suna ta kawo musu gaisuwa kafin su wuce. Shigowar Yarima ɗakin nata da matsananciyar sha'awarta shi ya katse mata daddaɗan mafarkin. Kai tsaye ya haye gadon tare da kwantawa a bayanta, ya hau shinshina ta kamar wani kare. Ya zura hannayensa cikin shimin jikinta, ya kawo breast ɗinta ya hau matsa su cikin wani azababben salon sanyawa a sheɗe. Matsa su yake yana fitar da nishi sama-sama, kana ya hau mirzar kan nonon nata yana wani faɗin ash wash. Nan fa ta farka a zabure tare da faɗin wayyo Allah na waye. Ta yi zaton ko aljini ne, sai ta hau addu'a cikin ranta, can kuma ta ji ya mirgino ta zuwa jikinsa, ya manna ta da jikinsa yana ƙoƙarin ya kai bakinsa ga nata. Kafin ta gane shi ta fuska, ta gane shi ta kamshin turarensa. Yarima yana cutar da ita domin a dole take amincewa da shi ba don taso ba. Gashi ba damar ta bijire, ba damar ta hana shi, to ta ina ma alhalin ya iya kashewa mace jikinta murus. Ai wallahi ko ke da kike saurara kai babu ruwana. Sai da ya gama luguguyta ta a jikinsa ya yi sharkaf da narkewa wajen relax. Gashi ta gama jikewa don kuyanga lafiyayya ce mai tarin ni'ima irin yadda mata ake so da su kasance, domin maza na son hakan ga mace. Ba ta da tsumi, ba ta da dabara sai na miƙa kai bori ya hau. Yau abin haushi sau biyu yana yi. Sai da ya gama gamsuwa kana ya tsallake ta ya bar ta a nan. Sam shi baya ma damuwa ya ga shin ita ta gamsu ko tana buƙatar taimako. Kai Yarima mugun tarka ta yi yawa a rado, baka da hali. Ku bar ni da shi fans, kada ku fito da jin haushinsa. Wani ma ya ji, zan yi maganinsa, yasin sai ya kwashi kashinsa a hannu alkur'an dan tusa ɗan tusa kawai. Yau ma haka ta tashi ta je ta yi wankan janaba kamar yadda Mahabub ya koyar da ita, da yake shi ɗin mai ilimin addini ne don har ɗan gemu ya tsayar, wasu ma Ustaz suke kiran Mahabub. Yakan koyar da makarantar dare ga yara da manya na bayin gida maza ko mata. Sai da ya jere kwana 3 a jere yana zuwar mata, tun tana masa shiru tana ƙyale shi, har wata rana ta ki bashi haɗin kai. Ta matse jikinta tana kuka tana ce masa ita kam ya ƙyale ta haka ba ta so, ta gaji kuma ya mayar da ita gida. Haushin kalamanta ya ji, wato ta raina shi kenan, tunda akan yana neman abin da yake so a jikinta a matsayinta na baiwarsa har tana da bakin magana, lallai zai yi maganinta. Da ya ga da gaske take yi sai ya zuciya ya wanke ta da mari sai da ta dafe gurin, ya ce ki je ki riƙe kayanki, ina da waɗanda suka fi ki komai, taimaka miki nake yi tunda na ga a cikin kewar masoyinki ke kuma kin kai Munzali, sannan in ban neme ki ba wa zan nema?
Ko kin san don haka na taho da ke? To wallahi bari ki ji, in dai gida ne ba zan koma yanzu ba har sai lokacin da na ga dama don kaina. Yana gama faɗin haka ya sauka daga gadon bayan ya saka kayansa har ya je ƙofar fita. Zai fita kuma sai ya dawo da baya ya tsaya a kanta ya nuna ta. Ki sani ba wai son ki nake yi ba, balle in ga wulakanci. In dai ni ne ba za ki kara ji na kusance ki ba. Zan kawo kowace mace a gidan nan, ina da iko, sai dai ki sani in har kika kara karya doka irin wancan, to za ki fuskanci hukunci fin wancan. Me zan yi da kuyanga makaskanciya irin ki? Ya ja tsaki ya fice. Nan fa Allah sarki ta rushe da kuka tare da dafa kai. Ya Allah, ka ji abin da bawanka yake faɗa min. Allah ka ‘yantar da ni, ka sa ina da rabon farin ciki a duniya.
A ranar wuni ta yi tana kuka, kanta har ciwo ya fara. Ta ji ina ma za ta ga Sahabi ko za ta faɗa masa kaɗan daga cikin damuwarta, ko ta ji sanyi cikin ranta, ko hakan zai sa ya mai da ita Najeriya. Aiko ɗan halak sai gashi Allah ya jeho shi gidan kawai domin ya ganta, don sun ɓata da Yarima tun asilar da ya kai ta asibiti. Sahabin ne ya yi fushi da Yariman ganin irin fassarar da ya fara masa. Da ya ga ba ta falon sai ya saka kansa cikin ɗakin nata yana rabka sallama, jikinsa na bashi ko ba ta da lafiya. Yana shiga ya hange ta ƙarshen gado da ke riƙe da kanta tana ta kuka. Ai da sauri ya isa gare ta yana tambayar ta ko lafiya. Ta ɗago da sauri, ganin shine ya sa ta kara sautin kukan nata tana faɗin, don Allah ka taimaka ka kai ni gida, ka mayar da ni Najeriya, wallahi na gaji da abin da Yarima yake yi min. Sahabi a ruɗe ya ce mata, me yake miki Zinatu? Wani irin zalunci yake miki? Bata ɓoye masa ba don kada ta cuci kanta, ta zayyane masa komai. Ya dafe kansa yana jin ƙuna a cikin ransa, ya kasa magana don takaici. Ya ce, kina da laifi, kin zamo mai biyayya wacce ba ta da amfani a wannan ɓangaren. Yarima bai dace ya yi miki haka ba. Tabbas sai na yi maganinsa, sai ya san cewar ya aikata ba daidai ba. Maza taso, haɗu kayanki, daga yau kin bar zaman gidansa har abada. Jin hakan ya sa ta ɗan ji sanyi a ranta. Da ƙarfin gwiwa ta sako daga gadon. A ranta tana jin in har zai mayar da ita gida to ko ina ne ma za ta bi shi. Da sauri ta hau haɗa kayanta a ɗan akwatin da ya bata. Duk kayan ƙananan kaya ne, shaiɗanun kaya ma kuwa, irin fitinannun da ba za ta iya shiga cikin mutane da su ba don rashin mutuncinsu. Doguwar riga da ya ce a cikin kayan sai ɗaya ce a cikin kayan, sai kayan da ta zo da su, riga da zani. Hijab ta zira tun da riga da siket ɗin jikinta sun kama ta. Ya riƙe mata akwatin, ta mara masa baya har cikin motarsa da ke farfajiyar gidan. Akan idon mai gadi suka fita, don har ɗagawa juna hannu suka yi. Ya san cewa in har Yarima ya dawo zai faɗa masa ya fita da ita, to shi ko bai damu ba tunda gyara zan yi. A cikin motar ya yi ta rarrashinta don ta daina kukan. Faɗi yake, sai kin fita daga damuwa sannan zan mai da ke gida Nigeria. Yanzu dai gidana zan fara kai ki kafin in nema miki bi. A'a fa Sahabi, muna gudun faɗawa gidan jiya. Mun fi so ka fidda a'i daga rogo, ba wai ka ɗora daga inda aka tsaya ba. Ko da yake dai ai an ce ku biyo ni dai don jin yadda za ta kaya kuma ɗaura. Gidan da Sahabi yake ta matsetse ne don ya fi na Yarima komai da komai. Sashi biyu ne a gidan, kowanne ɗaki ka shiga ba za ka so ka fita ba. Kayan alatu tamkar ka ɗauki new decoration ka gudu da shi. Abubuwan ƙawata ɗaki ba magana. Wani ɗaki ya kai kuyanga wanda yake ɗauke da babban gado da kayan kallo a cikinsa da toilet da kujeru a cikin. Girman ɗakin ya kai filin rabin filoti, float kenan. Ya nuna mata kujera ya ce, zauna a nan ki huta, in za ki wanka ga toilet nan, in kuma za ki kwanta ga gado nan. Kayan ki kaf bayar da su zan yi ba, ba za ki kara saka su ba domin kwata-kwata babu na arziki a ciki. Yanzu zan fita zan sayo miki dogayen riguna kala uku. Na tabbatar ba za a ɗara kwana 3 biza
Bata samu ba. Sannan zan taho miki da magani saboda ciwon kan naki. Zan taho miki da abinci ma, kada ki sawa kanki damuwa. Ba zan cutar da ke ba. Halina ba ɗaya ba ne da na Yarima, domin ni ina zuwa ƙasar nan ne don hutawa, ba wai don lalata da mata ko yin mummunar ɗabi'a ba. Abin da dai zan ce miki kawai, ki haƙuri da abin da ya yi miki, haka kaddararki take. Ki jure, ki zama mai tawakkali Zinatu, wata rana sai labari. Zan je, ba zan daɗe ba, ta ce.